Ranka shi daɗe, yalla bai!
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe!
Ranka shi daɗe, yalla bai!
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe!
Yalla bai, da wucewar kowace rana lamarin doka da oda ƙara taɓarɓarewa yake ta yi fa. Dole fa sai an gyaro ta da kwamishina.
Kalli, shin kun ga abin da ke faruwa? Duka 'yan sandan Maharashtra a shirye suke su ajiye ayyukansu. Gaba ɗaya jiha ta shiga cakwakiya. Maza maza, maza maza, zan yi magana da babban ministan Maharashtra. Maza maza, jika.
Eh, yalla bai. Ƙwarai ko yalla bai. To, ya haƙuri yalla bai. Zan turo mutum yanzu. Ina ce ka gani. An kira ni daga Delhi sai fada ake mun. Me yasa ka neman kai wa kwamishina transfer?
Gani ne ya dace a canza masa garin aiki. Shine na canza masa. Kuma ko ba komai ai ni ministan gida ne.
To ai wannan ita ce rashin sa'an mu. Daga gobe an mai da kai ministan al'adu. Ka je ta can kai dai wani abin da kake so kai.
Yalla bai, ya zaka ce haka?
Wannan shine hukunci na, Mr. Rajpute. Maza ka je ka samu kwamishina, ka ba shi haƙuri a madadin gwamnati, sannan ka roƙe shi ya dawo aiki gobe.
Ministan gida!
Ba ma yi, ba ma yi!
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 Ministan gida!
Kana jigo, ka bar motar a giya, ka gane ba? Kuma kada ka kashe motar, ka gane? Eh? Idan aka samu wata matsala a guje zaka ga da na fito. Ka shirya, ka bar motar a kunne.
Ministan gida! Ministan gida!
Kun ga ku za ku saurare ni, ku saurare ni, ku saurare ni dan Allah. Ku saurare ni, ku ji bayani zan muku. Wannan ka tobara fa da aka tafka ni ba hannuna a ciki. Na rantse, ni ba aikata laifin komai ba. Ku bani daga kwamishina dan Allah.
Ku tsaya, ku dakata, ku dakata, ku tsagaita. Ku dan dakata.
Wai me suke yi ne haka?
Barka dai.
Yawa, barka dai. Sunana Prakash Pajpute, yallaɓai. Ni ne ministan kwadago. Babban minista bai ji daɗin abin da ya faru ba gaskiya. Kuma akan haka ma har ya hukunta a gashe, domin har ya tuba shi daga ministan gida mai da shi ministan al'adu. Ya ce ka dawo baki aiki gobe. Babban minista ya ce a roƙe ka, da da kanshi ma ya so ya zo. Amma kunyar abin da ya faru ita ce ta hana shi zuwa. Yallaɓai, dan Allah ka dawo bakin aiki gobe. Za ka dawo ko ba haka ba, yallaɓai? Yallaɓai. Kowa ya saurare ni, kowa ya ji, zuwa gobe mai girma kwamishina zai dawo bakin aiki, kuma gwamnati ma ta ki amincewa da ajiye aikinsa da ya yi. Ranka shi dale, ranka shi dale. Yallaɓai, a fanni da farin jini gaskiya kai mana zarra mu shugabanni. Amma yallaɓai, mai zai hana zaɓe na gaba ka tsaya takara? Tabbas za ka iya dafi kujerar babban minista.
Ku kuka mai da rayuwarku wasan matsayi. Ku yi ta abin ku, ni kuma ku bani na aiki na yadda ya kamata.
To zan iya tafiya?
Sai an jima.
To sai an jima. Na barka lafiya.
Yalla bai, ranka shi daɗe.
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe.
Yalla bai, ranka shi daɗe.
Ranka shi daɗe.
Yalla bai, ranka shi daɗe.
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe.
Sha sesa sesa a gashi, kwantar da hankalinka. Saboda daga inda tunanin sauran mutane ya tsaya, ni kuma daga nan tunanina yake ɗorawa.
Tunanin naka ne ya shege min rayuwata. Yanzu gashi babban minista ya antaya ni zuwa ma'aikatar al'adu. Yanzu me zan yi a can? Rawar banjo zan yi kome? Ba zan gyale kwamishinan nan ba.
Kai, Me haka kake?
Malam, lafiya kuwa?
Minista, na san a bisa umarnin waye ka canza wa mahaifina wajen aiki. Da a ce babana bai ci gaba da zama kwamishina ba, da baka ci gaba da zama a duniyan nan ba. Da ka zama shekakke. Kai minista ne, in ka riƙe girman ka sara ma zan yi. In ko baka riƙe girman ka ba, alburushe ka zan yi. Eh, tabbas zan iya hakan. Idan kuma baka yadda baka tambayi wannan. Ya san aƙidata. Ba jawabin rahoton farko, ba kamawa, ba magana. Hukunci ne nan take.
Na ji daɗi. Bayan lokaci mai tsawo namijin gaske ya antayo cikin cakwalkwalin gwabzawa.
Amma ba zai samu lokacin tunani ba akan shirinka, domin shirinka gagara gasa ne.
Abin da kace shi za mu yi labai, muna tare da kai.
Mu kunnume shi kawai kai tsaye.
Kai, zo nan.
Ta labai.
Ka ji zafi? Ni ma haka na ji. Har yanzu tafin hannuna raɗaɗi yake. Dokaran sharaɗaɗin na dai ji shi a hannuna.
Saboda haka iya yadda za mu iya, dole mu kauce wa afkawa maki gaba da gaba. Da kwakwalwarsa ya yi amfani wajen kai mun farmaki. Ni kuma yanzu zan gwada masa yadda ake amfani da ƙwaƙwalwa. Ba shi ɗabi'a sai yanke hukunci nan take ba. John, gaya masa abin da ya kamata yi.
Kai ka je mana, je ka. To maza maza wuce mana, kada ka bata lokaci, je ka wuce. Kai wai na banzan constable din yake ne? Kutumelesi. Kai!
Ka boce mai keken.
Jama'a, ku taimake ni, ku taimake ni, ya haukace ni. Ku taimake ni. Kuna gani, yana duka na, bai yi komi ba. Waya, bai yi masa komi ba, babu da ni, sai gana ba ta ba yake. Waya, ku taimake ni jama'a, zai kashe ni. Waya, zai kashe ni. Jama'a, kuna gani, ya hauka ne, sai duka na yake, ba masa komi ba. Waya, ku taimake ni ya. Zai kashe ni jama'a. Waya. Kuna magani. Taimako. Waya. Yalla bai, dama ɗan sanda zai iya duka mutum haka akan titi? Doka ce hakan?
Hakan yana da hurumi a
Faruwa ne? Shin akwai doka ko ba doka?
Yanzu hakan daidai ne ɗan sanda ya jawo mutum akan titi ya yi ta dukansa kamar an aiko shi? Shin hakan bai kama da zalunci ba?
Yalla bai, kullum kana magana akan doka, amma me yasa kai shiru akan wannan lamarin?
Eh, yalla bai, al'umma ne tana buƙatar adalci, ya kamata ya mata adalci.
Akan me zaka fito kai duka wa mutum haka akan titi? Yadda yi ne da muka haɗa ido da shi ya gani, sannan ya fita a guje, hakan ya sa na tabbatar da cewa shi mai laifi ne. Kowane jami'i ya samu kanshi a irin yanayi na, shi ma zai yi abin da na yi ne.
Kowane jami'i ya samu kanshi a irin yanayin ka, kama shi zai fara yi tukunna. Daga nan sai ya kai shi ofishin 'yan sanda, sai kuma yi bincike a kansa.
In haka ne kenan zaka ban izinin kama Mahendra Singh Rana, na tafi da shi ofishin 'yan sanda, sannan na gudanar da duk binciken da ya dace a kansa.
Akan wani dalili ne kake tunanin zaka kama shi to?
Akan alburushin bindigar wata ƙasa da aka samu a gidansa, wanda da irin wannan alburushi ne aka harbi Sanjina, sannan ya ƙoƙarin kawar da ni daga aiki na da suna a bashi kariyar 'yan sanda. Duk waɗannan abubuwan akwai abin da suke nufi.
Duka waɗannan ana gudanar da bincike a kansu. Da Allah kada ƙara shigo min da wata kira. Bayan kammala bincike, idan har aka ga cewa ya kamata a ɗauki mataki akan Rana, tabbas za a ɗauka. Shin kuwa ka san me ma'anar cakumar mutum kamar Rana ba tare da wata kwakwarar hujja ba? Manyan mu can za su yi a kanmu.
Wannan ita ce matsalar. Komi sai da yardar na sama. Akan komi sai mun yi bayani. Wannan ne dalilin da yasa aikata laifuka ke karuwa. Muna riƙe da bindigogi ne kawai da sunan aiki, amma dole sai mun nemi izini kafin mu harba. Amma su kuwa tantirai ba sa buƙatar wani izini. Za su iya kowa barazana da bindigogi, su yi musu fashi, ƙarshe ma su zo su kashe su.
Amma muku sai mun nemi yardar na sama kafin mu yi komi. Dole sai da yardar mazauna ofisoshi suna shan sanyi suna magana akan doka da oda. Da kai da ni kamata ya ce yardar al'umma muke nema, waɗanda muke sanye da waɗannan kaya domin ba su kariya, kuma waɗanda a halin yanzu ƙarfin gwiwarsu akan mu raguwa yake yi.
Me kake ƙoƙarin cewa ne to? Kenan sai a sake maka a baka damar ka harbi duk wanda kake so? Samsam bana bari kowa ya ƙetare iyakar doka. Wannan abu ne wanda kai ka san shi fiye da kowa, sai dai ka ba wani labari. Gudanar da ɗabi'ar ka wajen wannan iyaka zai haifar da bara'a a cikin hukumar 'yan sanda.
Idan kowane jami'i ya fara ɗabi'a irin tawa, tabbas bara'a ta tabbata a hukumar 'yan sanda. Idan har doka za ta ci gaba da wannan saibin da take yi, zaka ce na faɗa ma, wata rana kowane ɗan sanda sai ya fara shaƙe tantiri tukunna, ya yi tunani daga baya.
Ya isa haka abe, musun naka ya isa. Kafin yanzu ina maka bayani ne a matsayina na babanka. Amma yanzu a matsayina na kwamishinan 'yan sanda ne nake yi maka kashedi. Ina mai gaya maka idan har ka ce zaka tsallaka iyakar doka, to tabbas za a ɗauki tsatsauran mataki a kanka. Za ka iya tafiya.
To yallaɓai. Zai ɗauki mataki a kaina. Amma waɗanda ya tabbata su tantirai ne, su ba zai ɗauki mataki a kansu ba. Hujja yake nema. A yau baba ba a shirye yake yadda da magana ta ba. Amma za ki gani, wata rana zai fahimci cewa ba zan zauna na yi shiru ba. Ina jiran wata hujja yayin da ake ta tafka ɓanna. Ko na samu hujja a kansa ko ban samu ba, ba zan ƙyale shi ba. Mahendra Singh Rana, samsam ba zan ƙyale ka ba. Sanjina?
Abhe, ko za ka dan taya nan ba za ka damu ba?
Hello? Ka tabbata?
Tabbata labai.
To ganin zuwa. Yawa na ce ba? Jafar Dadi a nan yake?
Ina nan yake labai. Jiya ya sha giya ya bugu ya tada rikici a nan. Shi ne 'yan sanda alheri suka tafi da shi.
Speta Tiwari.
A yalla bai Shamsher. Shin na taɓa shakulatin bangaro da umarninka ne? Amma fa aikin yau akwai sarƙaƙiya. Dole a yi shi da kulawa. To yalla bai. Batun Abhe da Jafar ne. Ai sam kada ka dami yalla bai. Sam ba zai haɗu da shi ba.
Tiwari, shin kun kama Jafar Dadi?
Eh tabbas jiya da dare muka kama shi. Zaka sha shayi?
Bincike zan yi a kansa.
Ai na yi bincike akan sayan labai. Barasa ya sha ya bugu, ya tada rikici a mashaya. Shi ne na kama shi a ƙarƙashin sashi na 77 na shirya kwakwaran ƙara a kansa. Ka sha shayin mana.
Shi fa ba ƙaramin mai laifi ba ne, yana da alaƙa da 'yan ta'adda.
Ina fa ganin ka fahimci abin ba daidai ba ne labai. Ke yan mata, zo nan. Kiwa yan labai bayani. Ba ke yake wa rashin da'a ba?
Eh yallaɓai, ni na shigar da ƙara.
Ka ji ko labai? Je ki zauna.
Ba gaira ba dalili kawai sai kare shi kake yi? So nake na yi bincike akan shi kuma bana da lokacin batawa.
Ni ma ina so na bari ka yi bincike akan shi yallaɓai. Amma ka sha shayi wana.
Ka buɗe min magarkama.
Ka tsaya ka ji yallaɓai.
Tiwari!
A zuba maka shayi yallaɓai?
Ai haƙuri yallaɓai.
Kyale shi
Ai haƙuri, yalla bai. Ai haƙuri.
Yalla bai. Yalla bai. Kai haƙuri ka saki yalla bai.
Ai
Yalla bai. Kai haƙuri yalla bai da Allah.
Za ka sha shayi?
Zan fara ma, zan maka bayani, kar ka mazge ni, kar ka riƙe ni. A makarantar shari'a ta Siddharth da ƙarfe 5 daidai, a taron da za a yi, wani mutum mai sanye da jan riga a kujera mai lamba 8 zai sheke.
Wa zai sheke? Wa zai sheke?
Yalla bai kwamishina.
Na gode sosai da wannan karramawa da kuka yi min. Kasancewar ku ɗaliban makarantar shari'a ne, ba abin mamaki ba ne ku so zama lauyoyi, amma abin mamaki shine ɗan sanda shine babban bako a taron lauyoyi. Saboda kowa ya san cewa 'yan sanda da kuma lauyoyi zaman doya da manja ake. Mu 'yan sanda muka sadaukar da rayukanmu wajen kamo mai laifi, shi kuma lauya takarda ɗaya kawai zai nuna, sannan sai a sake shi. Magana ta gaskiya, a irin wannan yanayi nakan ji ɓacin rai, sai na ji kamar na sangame kowane lauya izuwa magargama. To ku dai kwantar da hankalinku, wannan magana na faɗe ta ne kawai da raha, amma tabbas ina da yaƙinin cewa tsakaninmu ya kamata ya fi yadda yake. Idan muna so mu yi maganin aikata laifuka, dole sai mun taimaki juna. Kuma da a ce hakan zai faru, yawan aikata miyagun laifuka. ACP Abe ya zo nan ne?
Eh, yanzu ya zo, me ya faru? Gashi, ku riƙe shi, ku riƙe shi. Yalla bai.
Kai, kai!
Yalla bai.
Abe yana ta faɗa da 'yan sanda a waje. Yalla bai.
Abe!
Yalla bai, yalla bai, ya zo ne ya kashe ka.
Shiru! Ina jin ka, Tiwari.
Yalla bai, na gaya masa cewa na gama bincike na. Kawai shi ne kama ni rufe ni da duka. Daga cewa ga shayi kawai sai ya rufe ni da duka. Jiya da ya illata ni ma, yalla bai. Saboda matuƙar girmama na sama da ni da nake yi, yalla bai. Duk dukan da ya mun, ban daga hannu nace zan rama ba, yalla bai. Amma shi ko yayi ta kirbata, ni kuma yana duka na yana ta masa tayin shayi. Yalla bai, ga shayi, ba za ka sha shayi ba?
Yalla bai, ni ma na bashi haƙuri, har na gaya masa cewa ba zan sake zuwa gidan barasa ba. Na ce na daina, har na ce masa ma barasan na daina sha. Ba ni ba ita har abada. Haka na gaya masa, yalla bai. Amma yalla bai, duda ka sai da ya shake ni. Ya tozarta, ya ci min zarafi.
Makarecin banza! Yaushe muka yi haka da kai? Eh? Yalla bai, yalla bai, kai tsaye ce mun yi a makaranta.
Shiru! ACP Abe Pratap Singh, an dakatar da kai daga aiki na tsawon kwanaki 15 saboda ɗabi'ar rashin sanin ya kamata da kuma dukan jami'i, sannan za a yi bincike a kanka. Daga ranar da za a fara wannan bincike har a ƙare, kullum za ka zo wannan ofishi da daddare, sannan za a baka takarda ka rubuta duka yadda ka gudanar da yininka a ranar. Za ka sa hannu da lokaci da kwanan wata.
Shin ka manta? Da yana yaro kai ne kake yi mishi sa hannu a takardar rahoton ci gabansa ba tare da ka duba ba ma? Ni nake ce maka ma ka duba, ka tabbatar ya samu daidai ko bai samu ba, amma da bakinka kakan ce
Ina ba abin da Abhena zai yi ba daidai ba. Ka tuna? Yau kuma wannan dai ɗan naka kana masa kallon ba akan daidai yake ba. Har kana cewa ma ya dinga zuwa ofishinka yana sanya hannu kamar wani tantiri? Me yasa?
Mama, ki haƙura kawai. A yanzu ba amfanin wata magana da zaki. Mahaifin da ke da ƙarfin gwiwa akan ɗansa ya daɗe da rasa wannan ƙarfin gwiwa. Akan komi shi hujja yake so. Saboda a halin yanzu shi kwamishinan 'yan sanda ne kaɗai. Kwamishina wanda ya ɗaure idanunsa da yadi na doka. Kasancewar hakan ta sa baya ganin cewa tantiran yake taimakawa.
Abe!
Ya haƙuri yallaɓai, a halin yanzu baka fahimci hakan ba. Amma wata ran zan tabbatar maka da cewa ni ke da gaskiya.
Kai!
Kafin lokacin ka yi abin da kake ganin shine daidai. Ni ma zan yi wanda nake ganin shine daidai.
Shushma, ki fahimtar da ɗanki cewa idan har ya ci gaba da wannan ɗabi'a tasa, idan har ya ci gaba da wasa da doka haka, to ina mai tabbatar miki da cewa za mu rasa ɗanmu. Za mu rasa shi.
Halo? Yalla bai Muna ne. Wannan mutumin da ya je kashe mai girma kwamishina yana hanyar zuwa mashayar Topaz. Za ka samu bayani mai gwaɓi daga gare shi. Yawa, kuma fa ka kula. Sai an jima. Yalla bai. Na yi abin da kace na yi, yalla bai. Abin da kace na gaya masa, na gaya masa. Zan iya tafiya, yalla bai.
In ka yi mana aiki dole mu biya ka haƙƙinka. John.
तीन चार, बिजली चमकी जमुना पार। जंग हो या प्यार कर गया जो पहला वार, जंग हो या प्यार कर गया जो पहला वार, वो जीत गया, जीत गया, जीत गया मेरे यार, वो जीत गया, जीत गया, जीत गया मेरे यार। एक, दो, तीन,
Yalla ya iso fa kuma ma har ya ganni. Yanzu mai abin yi?
Ka kula.
Ta. Halo yalla bai.
Kana ina?
Ina ta bayan wajen. Yalla bai, gashi ne ina zuwa. Ka gaya min ya zan yi.
Fece.
Yalla bai, zai kama da fa. Zai kama da yalla bai.
Ka ci gaba da fecewa.
Yalla bai, gashi dab da ni fa, gaya min me zan yi yalla bai.
Shiga kwanar hagu.
To. Yalla bai, har yanzu yana ta bi na fa yalla bai, ya zan yi?
To shiga dama.
To yalla bai. Ku bani hanya kai, ku bani hanya. Yalla bai, gaya min me kuma zan yi yalla bai.
Kai ta fecewa.
Yalla bai, har yanzu yana ta bi na yalla bai, ya zan yi yalla bai?
Ci gaba da gudu.
Na ce ka tsaya!
Yalla bai, zai shake ni.
Na ce ka tsaya ko kuma in harbe ka!
Yalla bai, ya ciro bindiga fa, ya zan yi yalla bai?
Ba zai yadda ya harbe ka a cikin jama'a ba.
Na ce ka dakata!
Yalla bai, zai shake ni.
Ba zai kashe ka ba.
Zai fa harbe ni.
Yi ƙasa yanzu.
Yalla bai.
Kwarai kuwa rana kake kallo. Amma gaskiya ba ka yi kyau ba a cikin magargama. To amma ya za ka yi? Babanka ba a shirye yake saurar wata magana ba. Ya kasa fahimtar cewa zamani ya canza. A wannan lokutan yawanci manyan mutane su ne takadirai. Masu kuɗi kansu kawai suka sani. In ma ɗan wasan cricket ko ɗan siyasa, kowa tantiri ne. Kai ka fahimci yadda abin yake, amma fahimta da kuma fahimtar da wasu abubuwa daban ne. Kai ka fahimce ni, amma ka gagar fahimtar da mahaifinka. Sau uku ina kayar da kai a cikin wannan gasa da muke ta kautawa tsakanin ni da kai, yayin da kake ganin kai ne ke nasara. Mutumin da kai wa duka a titi, ni ne nan na tura maka shi.
Shi ma wanda ka ban magargama domin mazgarsa, ni ne nan na tura shi. Haka zalika wanda ka sheƙe ma, ni ne nan ta cikin waya na ce masa yayi ƙasa. A daidai lokacin da ka yi harbi don ka samu ƙafarsa, sai ga alburushi a ƙirjinsa.
Lafiya kuwa?
Faruwa ne?
Ya ne?
Sake shi, sake shi, sake shi, sake shi.
Sake shi,
Kare shi,
Sake shi,
Ba zan ƙyale ka ba Rana. Har abada. Sai na shege ka.
Yanayi ya sauya, amma zafin ran yana nan. Wannan shine sakamakon yanke hukunci nan take. Mai yiwa ka manta cewa Rana yana soma tunani ne daga wajen da tunanin sauran mutane ya tsaya.
Abiya ba mai laifi ba ne. Ka yi tunani a kai. Kana tunanin idan wani zo same ni ya ce mijina mai kisan kai ne, zan yadda ne? Ko da wasa. To haka ne ma akan Abihe. Kana ce min Abihe zai iya kashe mutum ba tare da wani dalili ba, haka zai yiwu? Dan Allah mai gida ka taimake shi, ka rubuta jawabi kan cewa baya da laifi, ka kuɓutar man da ɗana, don Allah, don Allah. Na roƙe ka. Shin ka tuna shekaru 26 da suka wuce ka nemi ɗa daga gare ni? Don Allah yanzu wannan ɗin da ke so ka dawo min da shi. Ka dawo min da ɗana, don Allah na roƙe ka, ka dawo min da ɗana. Don Allah ka ceci rayuwata, ka dawo min da shi. Don Allah ka ceci rayuwata.
Zan taimaki ɗanki a bisa sharaɗi guda. Za ki min alkawarin cewa da zarar an sako shi, za ki sa hannu a takardar ajiye aikinsa. Domin a halin yanzu ba na so na sake ganin sa sanye da kayan 'yan sanda. Ki yi ma alkawari. Ki yi alkawari. Mai shari'a, jami'i ACP Abe Pratap Singh, dakatar da shi da na yi. Daga baya na zo na janye wannan dakatarwar. Saboda yayin wannan bincike da ake yi na ofishi, mun zo mun gano cewar maganarsa da gaskiya. Yayin da ACP Abhe ya umarci mai laifin da ya miƙa kansa, sai ya yi ƙoƙarin harbi. Saboda haka domin ceton kansa, jami'in shi ma sai ya harbe shi.
Ina ƙaunar ka baba. Ina son ka.
Me?
Me faru yallaɓai?
Kotu ce wai ta saki Abhay Pratap Singh. Batun shanye Colonel Krishnak, ina nufin batun aikin Sare Jahan za a yi, kuma yadda aka tsara haka za a yi. Ku tsaye da dukkanin wasu ayyuka har sai an kammala wannan aikin. Kada bari ACP Pratap Singh ya samu wata hujja.
Sanjina, wayo Sanjina, ina cikin farin ciki. Gaskiya ina cikin matuƙar nishaɗi da farin ciki. Kalli, kin gani? Ya kika gani to gaya min, na haɗu? Eh?
Da Allah jiya da kake tambaya ta kamar wani yau ka fara sa kayan.
Sanjina, ba za ki gane ba ne. Kuma ni ma ba zan iya miki bayani yadda za ki gane ba. Amma kina ji ko? Duk lokacin da na sa waɗannan kayan, wani ƙarfi nake ji a jikina. Waɗannan kayan rai ne ga dukkan wani ɗan sanda. Su ne komi nasa. Su ne alfaharinsa. Sanjina, yanzu za ki ga yadda zan sa hannu in damƙo Rana.
Kai, maza, tafi, tafi, rabu da ni, bar nan wajen, kai, kai.
Ka dawo? Yau na yi maka wani abinci na musamman. Ka je ka yi wanka, bari in zo in haɗa maka.
Shushma.
Ka bar wannan maganar mana dan Allah. Yau Abiya yana cikin farin ciki, dan Allah.
Shushma, alƙawari fa kika yi.
Haka ne, na tuna. Zan tattauna da shi. Zan yi masa bayanin komai. Daga nan duk umarnin da ka bashi zai bi. Baka san matuƙar farin cikin da yake ji ban yana sanye da kayan aikin nan.
Shushma, na riga na gaya miki cewa bana so na ci gaba da ganin sai na saka kayan 'yan sanda. Ki sauke alƙawarin da kika ɗauka.
A'a, mai gida, dan Allah karka ce haka. Kada ka manta tun yana ƙaramin yaro ya kulla alaka da waɗannan kayan, mai gida.
Ni bana so na saurari komi.
Mai gida, waɗannan kayan fa su ne rayuwarsa, su ne kwanciyar hankalinsa. Ba zai iya rayuwa ba in babu su.
Sai kuma ya sa sannan ya gimtse rayuwar wasu ko? Duk lokacin da ya yi niyya ya fasa wa wani hanci, ya karya kasusuwan mutum ko ya shege shi. Yanzu ya rikida ya dawo tantiri. Ni kuma san ba zan bari tantiri ya sanya kayan 'yan sanda ba. Wannan shine karo na farko a rayuwata da na yi ƙarya dangane da aikina. Saboda in cika miki muradin ki na yi ƙarya a gaban kotu. Yanzu labiri na ya ƙi ya rabu da ni. Maza ki je a sa hannu.
Sa hannu kake buƙata, baba? Me yasa sai ka sa mama a cikin zancen? Kai magana da ni kawai kai tsaye.
Yaya, dan Allah.
Kada ki damu, Anu. Yau ba zan yi jayayya da baba ba. Yau ne karo na farko da baba ya nemi abu daga wajena. Ko da rayuwa ta ya nema zan bashi. Sa hannu ai ƙaramin abu ne. Na ɗauka cewar ka fahimce ni ne. Ashe ina ba ka so ka sake gani na sanye da waɗannan kayan ba? To shikenan. Ba zan sake sanya su ba. Ka gaya ma ina zan sa hannun.
A nan za ka sa.
A'a! Wato kai, damuwarka hukumar ku ta 'yan sanda, kai kuma damuwarka aikinka, ni kuma abin da na damu da shi ba ruwan kowa, duk bai dame ku ba. Mijina nake so, da kuma ɗana, da kuma gidana. Ku dawo min da gidana yadda yake a da. Ku dawo min da gidana. Ba zai iya rayuwa ba in ba waɗannan kayan.
Kuma bayan ya sa shi ne ba zai bari wasu su rayu ba ko? Duk lokacin da ya so sai ya fasa wa mutum hanci ko ya karya kasusuwansa ko ya shege shi ma. Yanzu ya dawo tantiri. Ni kuma ba zan taɓa bari tantiri ya sanya waɗannan kayan ba. Me yasa? Me yasa? Me amfanin gudun da kake ta yi da motar? In baka yi tunani akan kanka ba, to kai tunani akan mu mana. Baka san yadda muke matuƙar son ka ba ne. Shashashan yaro. Wayyo Allah, Allah ka taimake mu. Ya Allah ka ceci rayuwarsa Ubangiji.
Ga waɗannan su ma ajiye su. Yau wa'annan, ga wannan ma.
Mama, ba zan koma gida ba mama.
Ba za ka koma gida ba, me yasa? Ka riga ka gama warkewa, kana buƙatar ka samu hutu kaɗan. Kuma ka san ba wajen da zai fi maka daɗin hutawa kamar a gidanku. In gaya maka wani abu? Gidan da baka nan? Gaba ɗaya sai yi wani lami. Mu je ko?
Ah mama, baba ya ɗauke ni a matsayin mai laifi ɗan jagaliya. Tun daga yaranta ta ba abin da nake gani a idanunsa face soyayya. So nake sai na gamsar da shi ni ba tantiri bane, ba ɗan jagaliya bane. In kuma ban tabbata masa da haka ba, to ba zan dawo gida ba.
Shi bai damu da kowa ba, bai damu ba ko mutum ya mutu ko ya rayu.
Mama.
Me ya ɗauki kansa ne haka? Za mu rayu, za mu rayu ko ba shi.
Sanjina, kin ɗauka cewa ina jin daɗi ne da bana tare da iyayena? Kuma zan iya samun farin ciki? Cikin hikima Rana ya samu nasarar sani a gaba da ni da ahalina. Gashi ya tayar da katanga tsakanina da baba. Muddin wannan katangar tana nan, ni da baba babu haɗuwa. Yanzu kuma ga mama ma.
Abhe, kana ji ko? Mu yi magana akan wani abu daban.
A'a Sanjina, dole sai na bayyana wa babana matsayin Rana na kasancewarsa tantiri.
To ta ya za ka yi kenan?
Ni ma ban sani ba. Ni kawai na san akan daidai nake, saboda haka gaskiya ta za ta nuna min hanya.
Matar Tiwari, yau dai kai ina cikin matukar farin ciki. To me ya faru ne? Yau ke ma fa na ga kina haskawa sosai. Abin da ya ba cewa komai.
Kai, kai, ya haka? Ka rabu da ni malam. Baka ga kayi bako ba ne?
Za ka sha shayi, Tiwari?
A amma
Gani ne ban kyauta ba da nake shan shayinka a waccan ranar. Gaskiya ban kyauta ba. Shi yasa na zo nan. Na yi daidai ba?
Ai ba wani kuskure a nan dan uwa. Nan gidan tamkar gidanka ne. Ka saki jikinka. Ko ba haka ba mai gida?
Eh, tabbas nan gidanka ne, duk lokacin da kake so ka zo abinka.
To ai yayi kyau. Ku zauna ku yi hiran ku, bari in ji in ka masa shayi.
Dan da ka tayar uwa. Shi ya fi sha'awar bayar da shayi fiye da shi ya sha.
A to shikenan, bari in zauna ni ma sai a hirar da ni.
A kin ga tawa. Ina matakar son shan shayin nan. Maza ta yake an tayo min da shi.
A to kuma sai ka dinga yi kamar kana korata.
Ni ba kore ki nake ba, kawai na matsin sha shayin ne, dan Allah jeki jeki jeki.
To ai shi kenan.
Tiwari, ni a yanzu ba wani abin da nake tsoron rasawa. Ba aiki ba, ba ahali ba. A yayin da mutum kuma ya kasance baya da abin da yake tsoron rasawa, ko me ya sa a gabansa zai yi, to baya da wata iyaka. Na san cewar ka san haka. Gaya min, ka gwammaci ka mutu domin waɗancan, ko kuma za ka rayu domin iyalanka ta hanyar taimaka min?
इस वक्त कौन हो सकता है?
Kai ne. Shin ba wai ya riga da an sallame ka ba ne? Me yasa ka zo nan to? Ba zuwa ne bayan labai. Kawo da aka yi to. Baba ne ya kawo ni. Baba kuma? Eh.
Kai ne abokin cin karen Mahendra Singh, me ka sani a kansa?
Ni ban san Rana ba, sai dai ma jifa jifa a taro.
Kuma kana yi wa Rana aiki. Haka ne?
Eh, haka ne.
Gaya min haramtattun ayyukan da Rana yake. Me niyyarsa da abin da yake shirin aikatawa nan gaba? Gaya min! Faɗi man! Faɗi mana!
An shirya. Za a kashe Colonel Krishnakant a wani taron bikin tuna mayaƙa. A yau ɗin nan.
Kuna ji?
Eh, labai.
Speta Dabe je ƙofa ta 5, Damle ka je ta 7. Kun gane?
Hello?
Ki ba mai girma kwamishina waya.
A yaya, fatan kana lafiya.
Anu, ki sauri ki bashi abin ujila ne.
To shikenan yaya, gashi nan ina kai masa. Baba, yaya da ya kira.
Yalla bai, tsohon ACP Abhay Pratap ke magana. Na samu tabbatacciyar masaniya kan cewa Rana da mutanensa suna shirin kashe Colonel Krishnakant a taron yau. Yalla bai, dan Allah ka kula, masaniyar da na samu tabbatacciyar gaskiya ce. Halo? Halo? Halo, yalla bai.
Ku je ku zauna mana.
Har yanzu baba bai yarda da ni ba.
Sakaram.
Na yalla bai.
Kuna ji, ku sake bibiyar tsaro domin tabbatar da komai.
To yalla bai.
Domin tsaro. A bisa wannan shiri na musamman, ƙananan bamabamai za a dasa a jikin jirginsa. Jirgin da in ya gama bayani, cikinsa zai shiga. Saboda haka, yana gama jawabinsa in ya shiga jirgin. Jirgin yana ɗagawa yana tashi sama, bama-baman za su tashi. Yayin da gwarzon yaƙi na Kargil, Colonel Krishnakant zai shega. Takun Colonel Krishnakant na farko izuwa komar mutuwa. Maraba yallaɓai.
Na gode. Barkanku dai. A ci gaba da yankanku, ku ci gaba da kutsawa. Muna da hannaye da yawa, muna da kayuka da yawa. Ku ci gaba da kutsawa, ba mu ba hutawa sai mun isa wajen da muka nufa. Wannan shine abin da sojojinmu na Kargil suke ji a cikin zukatansu. Makiya sun sanya mu a tsakiya, sun farmake mu ta baya. Amma duk da haka mun nuna musu cewar a duk lokacin da kuka tunkare mu, za mu sabarbaɗe ku. Waye ya san mabiyin wani addini ne ko wani kabila ne sojanmu da ya mutu a bakin iyaka? Mabiyin addinin Hindi ne ko musulmi ne? Amma gaba ɗaya ƙasa ta yi kuka akan kowane soja da ya rasa ransa. Hawayen da aka zubar su ne hujja akan haɗin kanmu.
Jinjina ga uwa Indiya! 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 Jinjina ga uwa Indiya!
Idan har wannan haɗin kai ya ɗore, to kowane matashi na wannan ƙasa tamu ya rantse cewa duk wani ido mai kallon ƙasar mu da wani mummunan nufi, to wannan ido sai an kwakule shi. Jinjina ga Indiya.
Jinjina ga uwa Indiya! Jinjina ga uwa Indiya! Jinjina ga uwa Indiya! Jinjina ga uwa Indiya!
Mu je labai.
Yallaɓai!
Ka shirya tayar da jirgin.
Yallaɓai!
Ku wuce, ku wuce, maza maza ku yi gaba, ku yi da jikinku maza maza, maza ku wuce.
Kai maza ku zo ku kewaye yallaɓai. Maza maza ku yi da jiki.
Wayo abe!
Maza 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 ku hanzarta.
Dakata yallaɓai!
Maza maza yallaɓai mu je shiga.
An sa nakiya a cikin jirgin yallaɓai! Akwai goma ƙarƙashin jirgin yallaɓai! Yallaɓai ka dakata yallaɓai!
Ku yi ƙasa! Yallaɓai maza ku je.
Maza yi bayani yanzu nan.
Mu ne nan muka dasa bama baman. Sannan kuma Mahendra Rana Singh shi ya taimaka mana. Ku tafi da shi daga nan.
Yanzu ka samu hujjar? Amma duk da haka na san abin da za ka yi shine za ka je ka kama Rana. Za a shigar da ƙara. Za a sayar da shaidu a siyo wasu. Daga ƙarshe kuma a je a dawo a ce baya da laifi. Na daɗe ina jin ana cewa shari'a dogayen hannaye gare ta. Amma ina, waɗannan hannaye nata sun dawo dungulmi. Dole ba sai mun canza doka domin iya kama ire-iren su Rana. Dole mu ja sababbin iyakoki ta yadda za mu iya yin ayyukanmu ba tare da mun fita daga iyakokin ba. Amma
Abe, Abe maza!
Baba! Baba!
Abe, kada ka damu a kaina. Ka bi wancan maci amanar ƙasar, maza bi shi.
A baya, mun sadaukar da rayuka da yawa domin samun 'yanci. Amma yanzu kuma sai mun raba munafukai da rayukansu domin kiyayewa da kuma kare wannan 'yanci.
Ai muna sane da tarihin ba tsohon kashi ya fara kawo ludo ƙasar nan tamu ba.
Turan kashi daɗe, wannan ai aiki na ne, kai ka iya wucewa, shi da za a bayar.
Ba wata matsala.
Wallahi ran kai daɗe, zan ɗauki Ƙur'ani 60 so 60 sai na bada shaida akan karan kai daɗe.
A idan ma da Ƙur'anin zaka rantsa, ai akwai Ƙur'ani a fada ta.
A fara sayan kayan ɗaki.
Wallahi son ka fa ya mamaye zuciyata.
Allah go. Zan kaɗe ya. Allahu akbar. Wayo Allah, ya san ji nake kaman ko tsami nan duru.
Kai idan za ka bi maganin baki da samu a wajen ka za ka karɓa ka ba mata magani ka kashe mata aure?
Menene laifi a ciki dan muna ba da maganin sammu?
Ƙawata, aure nawa ya kashe?
Wa ni?
Yanzu wannan shirgegen katon shi za a rinka bari yana shiga gidajen amare da sunan bara.
A to shi kenan zan je da mujiya.
Kamar ya?
A matsayin barawo kashi ba kwarto ba.
Duk irin shigantakar da kake a garin nan ina sanar da ita. Eh, na ji daga maka ba ne.
Ye kuwa jama'a, mai garin garin nan ya gaishe ku. Ba da bayan gaisuwa ya ce a shaida muku abinsa nasa ne kuma abin ku nasa ne. Ko daga nan aka tsaya na san kun gane kalar mai garin.
A bani dukiyar nan a hannuna.
Ga malamai masu buga ƙasa, ga bokaye.
Ni ina ganin ki shubu shubu sumi sumi, ashe tsumma ce ke makoshin cuta.
Galahanga.
Sai abin baki gaba. Galahanga.
Galahanga.
Bakin gaba sosai.
Galahanga.
Da baya.
Galahanga.
Tashi. A jaru za su da kutai. Sannun ku da zuwa. Sannu.
Hangen Dala, mallakar kamfanin Amot Entertainment, tsakin kuka ko gobe da ranar ku.
Bayar da cin hanci ko karɓa ba shi da fa'ida, ba daidai ba ne.
Wa'azi ka zo kai mana kenan komi. Tashi, tashi. Wallahi sai in cafke mai kai.
Dole ne in gode wa mai gari.
Yayi magana kuma ta koma taku ai tunda kun ƙwace sarauta.
Na mai gari.
Shafa ka ji. Tunda a wajen da baka san inda yake ba, shafa ka ji.
Sa rai a ci shi ke kawo jin yunwa. Mai gari da ya ido hudun sarkin fawa sai ya ɗauka miyarsa ta yi zaki. Ashe rai bai huta ba, wai karuwa ta ga ɗan masaka. Hangen Dala.
Hangen dala ba shiga birni ba. Ki riƙe ni zan riƙe gulbi uwa yake ko ina da na kira kin san take nake.
Ɗauko sabulun ka wanke ni in sake, tunda so kai nake wa shi ne gaskiyar zance. Mun zo gaban masoya za mu koyi soyayya, mu wasake idanunmu za mu hangi dala.
Ga turare.
Ga turare kamshi kamshi kamshinsa yana gun amare.
Lauya na iya ƙoƙarinsa don tsare haƙƙin marigayi Sahabi, amma wasu na son su tankwara shi.
Maimakon ya bar mu mu amfana.
Kiri-kiri ina ji ina gani arziki ya tunkaro ni, amma mutanen nan sun sa katangar ƙarfe sun garkame ni tsakanin nan.
Allah yana tare da mai gaskiya.
Al'amarin kuɗin nan fitina ce wacce za ta kawo mana rarrabuwar kai.
Mutum yanke jiki ya faɗi mutu a kawo dukiyar za danka a hannunmu.
Aka sani ko ma ba ta hanyar halak ba ne ba.
To ba sai ka ba bori kai ya hau ba.
Shi wannan annobar ni tana cikin gidana.
Annoba? Wace ce annoba?
Ana kuɓutar da ke daga cikin halaka, ke kuma kina cusa kanki.
Saboda ya hana ku cin wuta balbal.
Mu tare ta cika mana sige.
Amma ka san dai cewa ai babu wanda zai sani shi yasa ka ko.
Aradi in na samu wallahi ci zan yi.
Tambayoyi ne guda 15 ake so amsa, wanda ko kai mai kallo ka amsa kai da talauci haihata haihata. Hangen Dala.
Bahago. Arama. Yaya sunan mahaifin Sahabi?
Sunansa Yakubu.
Mahaifiyarsa fa?
Sunanta Asiya.
Menene sana'ar mahaifin Sahabi?
Baduku ne.
Mahaifiyarsa tana ina yanzu?
Tana kabari, Allah ji karbu. Asiya tana cikin tana kabari.
Ina mahaifiyarka?
Allah mata rasuwa.
Yaya sunan ƙauyen? Ko dai a kira wani?
To munafiki ne kai. Kuma ta ne wannan ko ka ci ko a ci ka.
Wallahi ranka da iya kuɗin mu kenan.
Ƙarya kake baka sani.
Hangen Dala. Labari Abubakar Bashir Bai Shadda tare da Sheikh Isa Alolo.
Kana da marainan tauri malam zan yi wasan mu.
An zo wajen. Tsara labari Maji El Haji Hotoro. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda.
Ni in tona kai na asiri, in tona maka asiri wani abu ne?
Mataimakin mai bada umarni Ahmad Amaryawa. Daukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani. Bada umarni Sheikh Isa Alolo.
To wallahi ba wanda ya isa ya samu ko ya hana mu akan wallahi sarki ya hana dawa tsayuwa.
Hangen Dala.
It's yet
Another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Ahmad Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai, wato tun da na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke rina ni.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana suna. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki saba.
Launin fure kore, karɓe shi kin more, sogun mabari ba in mun yi mun ware, duk masu jayayya sun gama sun dare, ba zo kana ne ba suna daban haushi. Mai gadon zinare, takar kwalin zane, ƙauna cikin ruhi ta shaƙe numfashi, sunan ka na kama, ka sani na yi hadda, komai ka ce nai ma zan yi shi ba ganda, so in yayo illa sai an dashen koda, ai kai kamar yaro ne sai da rarrashi.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce, ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin rayuwa?
Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.
Ke, ni tun da na ɗauke su ban taɓa saukewa ba. Tun da na ɗaura su ban taɓa kuncewa ba.
Yarinya ta girma. Ina sauraron ka. Ina da kwaɗayin haɗa zuri'a da kai.
Ma'ana yana son aurenki, na kuma bashi.
Na shiga uku.
Menene?
Shiga uku, mama.
Menene?
Wallahi zan iya mutuwa.
Kin tafka babban kuskure, Zulaiha.
Amra ba za ta ci jarrabawa ba.
Jarrabawar zaɓar miji idan aka faɗi matsalarta ta fi ta faɗuwar jarrabawa.
Wannan ai cin mutunci ne.
From the palace of controversial love stories, TG Productions, Wata Mafita.
Dan Allah ka yi haƙuri. Da Allah malam ɗan ka ba mu rigo.
Sometimes you just gotta be your own hero and save your own little heart.
Dan me zaki keɓe da kake sai shi?
To me zani?
Sometimes the people you can't imagine living without can actually live without you.
To ai amma
Amma me? Haka ne mana.
Wallahi sanki ne ya shiga cikin zuciyata cikin bazata.
Na riga na ɗauke ka a matsayin babana ne. Ba zan iya canzawa ba.
Za ki iya ɗauke daga wannan matsayin ki mai da ni matsayin miji.
Na riga na ɗauki wani a matsayin mijina, ba zan iya canzawa ba.
Ya kike irin wannan magana kamar ba ki son magana auren nan?
Ba ni da damar faɗar ra'ayina, ko ba ka so in samu wannan yancin ne? Ya aka yi haka ta faru?
In sai ki tambaya ta.
Married to an old man, living with a young man, strategically playing games with both.
Alhaji, akwai matsala. Ai ba a yin haka da ni.
Wannan magana ita ce za ta zama abin wasa tsakaninmu?
Kai, ƙarya ne.
Kuka kike yi? Ki san irin magana.
Ke dai ki je ki sanar da su cewar kina da ciki.
Gaskiya ba zan iya aikata haka ba.
Da kai haƙuri, Alhaji.
Kai ka furta da bakinka kana son ta. Saboda haka ba za ka taɓa janyewa ba.
Daman na faɗa bayan da kika faɗa ba ne.
Kawai dai abin da na sani dai wannan sirrin ya kusa bayyana.
To ki ɗauka mana, nan da ba da daɗewa ba asirin ki zai tono.
Wata Mafita.
To dama ya za a yi ta so mutumin da ya haifi kamar ta?
Ki kwanta da hankalinki.
Ai daman ba za ka iya ɗago kai ka kalle ni ba. Macuci, munafiki, maci amana.
Duk abin da zaki, wallahi kada ki saki ki taɓa matata, saboda idan kika taɓa ta sai na kashe ki wallahi.
Wata Mafita. Ummu Abdullahi Film. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Produced by Abdulaziz M. Small. And directed by Kamal S. Alkali. Wata Mafita.